Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Habibi, kashi na 38. Yau Momi ta bar wa Jalila hargagen. Dan ita yadda ta ga Aziza da irin jinin da take zubarwa ba ta yi zaton za ta yi rai ba. Shi yasa har yanzu ba ta jin wani kuzari. Yau bakinta ya mutu. Tunanin mijinta da rasuwarsa ne ke ta dawo mata. Kukan me zaki? Gashi na ai abin da kika daɗe kina nema kin yi wa kanki sanadi ya zube. Hankalinki ya kwanta. Aziza ta yi saurin shafo cikinta, hawaye na balle mata. Wani irin tashin hankali ne da rashin sa'a yake bibiya ta haka, kamar wanda aka saka hannu. Shikenan ita komai bai karɓe ta ba? ‘Yar sata fitan nan da mata suke yi, ita ba za ta yi a tsanake ba, sai wani mugun abin ya same ta? Ba ta ma jin faɗan da Jalila take mata. Bakin cikin zubewa cikinta ya fi komai damunta yanzu. Sanda Baffa ya shigo kuwa, daga ita har Momi bar masa ɗakin suka yi. Jalila ce take mata ta taso su je waje su yi sallah. Ba ta yi musu ba kuma. Baffa ya zauna gefen gadon yana kallon irin kukan da Aziza ke yi. Ko baka santa ba kuwa, za ka tabbatar da kuka ne take mai dafa zuciya. Kuka irin na wanda ya rasa wani abu mai muhimmanci. Sannu, babu inda yake miki ciwo ko? Ya tambaya. Yana shago ta dinga faɗo masa a rai fiye da tunani. Sai ya kasa samun nutsuwa ya dinga kiran wayarta. Aiko ya shiga tashi hankali jin Murja ta ɗaga. Ta ce masa wai Aziza ta suma ne tana ta zubar da jini. Gashi nan sun samu a Daidaita Sahu suna hanyar asibiti. Sai bayan sun haɗe a can asibitin ne yake jin abin da ya faru. Dan an riƙe mai wulbaran tan a kasuwa za a haɗa shi da jami'an tsaro. Baffa ya ce su rabu da shi kawai tunda tsautsayi ne. Dan fatan shi a lokacin a samu kan Aziza ne, ba wata rigima ta daban ba. Ya dinga mamakin dalilin da zai sa ta ɗauki ƙafa ta je har Wambai, bayan babu inda ya nuna mata wasa yake game da hana ta shiga kasuwa. Ka yi haƙuri don Allah, ta faɗi cikin rawan murya. Zan yi ƙarya ai idan na ce miki raina bai ɓaci ba. Kuma kin saka min tambayoyi kala-kala a raina. Ina ne na hana ki zuwa kika yi amfani da makaranta kika tafi abinki ba tare da na sani ba? Tun yaushe kike yi? Ashe rashin ganin kima ta ya kai haraka a wajenki, Aziza. Cikin wani yanayi yake magana da ta ji hankalinta ya ƙara tashi. Wallahi gidan matar ofisa ne kawai. So biyu na taɓa zuwa wani waje. Gidan mami sai wajen Hassana. Shi ma ba zama ne ba, mai NAPEP ɗin ne ya tsaya da ni na karɓi ɗinki na na fito muka tafi. Sai yau kuma, ka yi haƙuri ka yafe min, ba zan sake ba. To ya zai yi da Aziza? In ba sakinta zai yi ba, ai duk wata halayya ta haka zai yi haƙuri ya ci gaba da haɗiyewa tunda shi ya auro. Ya iya faɗi. Ta ƙara sananta kukanta, kukan da ya je yana ci masa rai. Sai yanzu ma takaicin zubewa cikin ya ƙara danne shi. Shikenan bebin mu ko? Yadda ta kalle shi cike da wani irin rauni da bai taɓa gani ba, ya sa ta bashi tausayi sosai. Ya san yadda ya sa rai akan cikin, bai kai ita da ke renon shi ba. Allah ya kawo mana wani wanda ya fi zama alkhairi. Ta ɗaga masa kai kawai, wasu hawayen na zubo mata. Ka yi haƙuri. Sai shi ma ya ɗaga mata kai. Kwananta ɗaya aka sallame ta, ko wankin ciki ma ba a yi mata ba, dan ya fita gaba ɗaya. ‘Yan magunguna suka bata ta koma gida, sai ma business ɗin ya fice mata a rai. Yan takalman da aka fara sara ma Murja ce ta siyar mata ta bata kuɗin. Ta haɗe su da sauran na account ɗinta. Gara ma ta cika ta ɗauki zoben da ya fi nata girma. Za ta yi tunanin wani business ɗin ko da na irin food line ne haka. Amma ba yanzu ba. Za ta nutsu waje ɗaya, wataƙila Allah ya dube ta ya ƙarasa ta samu wani rabon da wuri. Jamila yake kallo yana mamaki yadda ba ta jin nauyin cikinta. Shi bai ma taɓa ganin ta yi ciki mai girman wannan ba. Tun da ya shiga wata na huɗu ya girma, yanzu kuwa da take cikin wata na takwas, sai kai tunanin kafin ka shiga ɗaki ma naƙuda za ta iya kama ta. Ya ga alama dai cikin wani irin energy ya samar mata. Ko ɗinki sai da ya mata jan ido ta ɗauki hutu. To hutun ma bai ga amfanin da take yi da shi ba, tunda wuni take hidima. Dusan da zaka ganta to wani abin take yi. Yau ma ya kira ya jiya ta wuni ne ta ce masa wai alalama take yi. Ta yi kunun aya kuma ta saka a firij. Ba kya son zama waje ɗaya ko maman biyu. Ta kwashe masa da dariya. Haka aka dinga tunanin ‘yan biyu ne saboda girman cikin nata. Amma scan ya nuna ɗaya ne. Kuma in Allah ya nuna masa daidai, mace ce suka ce mata ba namiji ba. Baffa ne dai baya gajiya da tsokanar ta wai guda biyu ne, su ne ba su gano daidai ba.
Kuma shi ya ce mata in ta gama zai dawo ya ci. Tana gama ta kira shi, shi ne ya dawo. Ya ga mashin ɗin Nur ƙanin Aziza a ƙofar gida, da yake ta yi masa waya ta ce masa idan yana dawowa ya siya mata mangwaro irin manyan nan. To tun da ya fita ma ya gani, ya kuwa kwasa da yawa aka raba masa leda daban-daban. Tun da ita Jamila saboda yara. Yanzu ya ɗauko ne, ya ba Jamila nata ya ce ta haɗa masa abincin kafin ya je wajen Aziza. Ya yi sallama, sai dai da yake suna can kicin ita da Nur ɗin da yake ta taya ta ƙoƙarin ɓallo kaza da ta leƙe a cikin firij ɗin ba su ji ba. Daga can Baffa yake jiyo maganganunsu. Sai ya taka. Kafin ya ƙarasa ko ya jiyo Nur yana faɗin momi fa ta ce wai idan kina da kifi ki haɗa mata da shi. Ita kuma tana amsa da kana ganin ana kicini ya ciro wannan ma? Ina zan iya ciro wani kifi da yake can ƙasa? Mamaki mai tsanani ya kama Baffa. A shekarun nan 4 babu wani abu da zai ce ya rage iyalan nasa da shi. Yana bakin ƙoƙarinsa wajen wadatar da su da komai. Duk wata yake yin cefanen gidan tunda ba su da fargaba zai lalace, ba matsalar wuta gare su ba. Ita Aziza daga ita sai yaronta mai shekara 2 da ta haifa. Yaron da ta roƙi Baffa kuma bai tankwaɓe roƙonta ba, ya yi mata takwaran mahaifinta. Sai take kiran shi da Hayati. Amma ko wani abin ne ya siya kai ɗaya ita da Jamila sai nata ya saurin ƙarewa. A wata su biyu yake ƙara siya mata abubuwa da yawa. In yi magana sai ta ce Habibi, ka fa san yaronka kura ne. Sai ya rabu da ita. Dan da gaske Hayati na son nama. Ko abinci za a zuba masa to sai ya fara ɗauke naman kai tukunna zai ci abincin. Amma dai yana mamakin saurin ƙarewa cefananta. Idan Hayati na taya ta cinye nama, kayan miya ma shi yake cinyewa ko ya abin yake? Har kayan ti ɗinta nan da nan suke ƙarewa. Wani zubin ko ta tura masa list sai ta yi mita ta gama yake siya. Sai wata ya ƙare ya haɗa duka. Ya shiga kicin ɗin, Aziza ta kalle shi, ya kalle ta. Nur da ya ɗago da ledar kazar da ya ciro, tunda in ya kawo wa Aziza sai ta wanke duka ta yi marinating. Sai ta ƙulla a ledoji guda ɗaiɗai. Sun fi mata sauƙin ɗaukowa. Bai ma san cewa ba ta sanin ba fa ake duk wannan bidirin ba. Haka kawai ya ji kunya mai tsanani ta kama shi. Da kyar ya iya gaishe da Baffan ya zo ya raɓa shi ya fice daga kicin ɗin. Sai kuma ya kasa tsayawa a falo balle ya karɓi kayan. Wucewa kawai ya fita daga gidan gaba ɗaya. Baffa ya kalli kayan da suke baje a kicin ɗin. Tun daga kan taliya, indomi har ma da samobita. Hatta da magi akwai cikin tarkacen nan. Kuma sai ya tsuguna ledojin da suke buɗe ya dinga kwancewa. Ya ga shinkafar shi ta tuwo da ta dafa a buhuhunan semovita. Ga kuma madara nan da Milo. Da cornflakes ɗin da aka ce masa Hayati ne yake so, shi yasa baya ƙosa da kwaso masa. Ya ji zuciyar shi na tafasa. Dama ɗibar masa kayan abinci Aziza take tana aika gidansu? Ko ma ya ce satar masa take yi? Wace irin rayuwa ce wannan? Me yasa sai yayi tunanin ya samu kanta, babu wani hali da za ta fito da shi da ba zai kasa shanyewa ba, sai kawai ta zo ta sake bashi mamaki. Me ya baya mata? Kowacen babbar sallah, tunda yana cikin wadata, kuma ya bukin ɗan ragunan shi da wuri guda 3 ya siya extra na inna, sai kuma na gidajen ya aika ɗaiɗai bayan cefanen da ya. Kuma tunda ya kula ita ba su da wadata su Jamila, duk wata dama da zai samu yakan yi siyayya ya bata ko ma ya je da kanshi ya kai wa mahaifiyarta. Dan Baffa na daga cikin maza masu wannan kyautatawar. Kuma ya san tana samun kuɗi. Lokacin da ta kammala digiri ɗinta, ta yi bautar ƙasa. Ya nuna mata baya ra'ayin aiki, sai dai ta tunanin business ɗin da za ta yi. Ta amince. Da ta faɗa masa abinci take so ta fara, sai da wani malolo ya taso masa a yadda ya tuntsire da dariya. Wani iri to? Ya tambaya yana ƙoƙarin danne dariyarsa don ya ga ta ji haushi. Tana kuma ji tunda ya gaji da ɓoye mata. Duk abincin da za ta yi in bai masa daɗi ba, faɗa mata yake. Wani lokacin ma sai ya ce mata abincin da zan iya ci zaki dafa Aziza. Kar ki min wani iya yi a ciki, ko ki marmasa masa kala. Dan Allah kar in da in buɗe shinkafa in ganta kalar sararin samaniya. To amma ai ta yi ƙoƙarin shiga wasu ajujuwan koyon girki online. Kuma tana ƙoƙarin tambayar Jalila don ta ƙara faɗa mata. Kuma zuwa wannan lokacin yana yaba abubuwa da dama idan ta yi. Ni ma ban sani ba. Cikin abinci nawa ne ka ci kaji ya fi maka daɗi? Kanshi tsaye ya ce mata masa da farfesun kayan ciki. Sai kawai hankalinta ya karkata da Masar. Amma ba kullum ba. Za ta dinga yi sau 3 ne a sati. A hankali aka fara gane ta. Har ma 'yan shagon Baffan suna mata ciniki matuƙa da ranakun da take yi. Ta samu masu delivery 'yan amana, sai ba ta samun matsala mai yawa. Ko Jamila ranar farko da aka bata pak ɗaya ta ci, Kuma ta ji ya mata daɗi. Da yake har lokacin ba su da ko lambar juna ita da Aziza, suna gaisa da juna ne a mutunce. Sannan yaran na son Hayati ko don sun kwana biyu ba su ga ƙaramin yaro ba. Jikinsa har rawa yake su haura sama wajen Aziza su je wajen Hayati. Bata taɓa hana su ba, balle kuma ta damu da yadda Azizan ba ta bari a sako mata da shi wajenta. Tana da yaƙinin wata rana da kanshi zai sako, tunda dai zama ya riga ya haɗa, ai babu yanda za su yi da juna. Wajen Baffa ta yi saving short videos ɗin Masar Aziza da kuma flyer, ta yi reposting da caption ɗin "Ku zo ku yi patronizing kishiyata." Mutane suka dinga dariya, dan da yawa sun ɗauka wasa take. Yasmin da ta san da gaske ne ta yi tagging ɗinta da faɗin, "Kina da shegen neman suna, Jamila." Da dinga tuntsira dariya, kuma ta ga mutane da yawa suna ta mata magana suna so su siya, sai ta tura musu flyer ɗin, tunda ta ga akwai lambar waya Aziza a jiki. To me a ciki dan ta yi mata talla, tunda ba zai rage ta da komai ba? Ko da ko cinikin miliyan Azizan za ta yi ta sanadinta. Baffa ya tabbatar da shinkafarsa ake yin masan nan, amma bai damu ba. Wani zubin ma idan ya ga cefane ya saurin karewa sai ya raya a ran shi ko an haɗa ne an yi masa siyarwa. Dan ma ba wani mashahurin cefane take buƙata ba. Ko iya abin da take samu, tunda ya san ba wani abu take siyawa kanta da kuɗin ba. Ba sanin gwal yayi ba, dan bai taɓa kawo ran shi zobunan hannunta gwal ba ne. Ya dai san hatta da sanitary pad ɗin Aziza idan ta ƙare shi ne yake siya. Jagira wannan in ba ta da ita sai ta tambaye shi kuɗin. To nata da take samu ba za ta iya yi wa mahaifiyarta hidima ba, sai ta ɗibar masa abinci? Ya gama duba ya ɗago yana kallon Azizan da ta yi kamar an jiƙa ta da ruwan sanyi. Ai ba ta jin tunda take a duniya ta taɓa tsintar kanta a cikin kunya irin wannan. Bayan kunya ma, kalmar nan ta muzanci yau ne ta gane ma'anarta. Me yasa ba kya son zaman lafiya, Aziza? Ashe ba Hayati ba ne kura? Magana ta diran mata da wani irin yanayi mara daɗi. Kenan momi ce kura ko me yake nufi? Amma ai ba ta da ƙwarin yin motsi, balle ta ce wani abu, tunda kuma menene ita ta janyo. Duk ƙoƙarin da nake miki bai isa ba, sai kin satar min abinci kin kai gidanku? Idan taimako suke nema ba sai ki faɗa min ba idan na ji zan iya? Ke kuɗin da kike samu kina ƙyashin ki musu hidima, gara ki sata, tun daga na baitulmani daga wajen jikan Ƙaruna. Ta son kuya da kanta ta yi shiru. Ki kwashe min kaya ki maida su ciki. Duk ranar da kika satar min ko da magi ne kika aika gidanku ba tare da sani na ba, na sallame ki ke da abin da kika aika din. Ku tafi tare. Gabanta ya faɗi. Ya sallame ta ita da abin da ta aika. Ka sake ni kenan fa, Habibi. Ta yi magana muryar tana rawa cikin tsananin firgici. Ya ja tsaki kawai yana ajiye mata ledar mangwaron ya fice daga ɗakin. Alalan ma sai cewa ya Jamila ta yaƙuri ta juye masa a kula ya wuce da ita. Ta kula da yadda ran shi yake a ɓace, shi yasa ba ta yi masa musu ba ta juye. Dan ba ita ta karzo min ba, ba za ta bari ya rataya mata shi ba. Ya karɓa ya wuce. Aziza kuwa da kyar ta iya kwashe kayan. Jikinta ya mata sanyi. Ita ko haƙuri ne da wani idan ma za ta kalli Baffa ta bashi. Ai ba ta yi wani sanyi ba ta kira Jalila. Tunda ta sha bata shawarwarin da suke mata rana. Ta kwashe komai ta gaya mata. To sai ki kiyaye, Aziza. Ai na jima da gaya miki abu ne mara kyau. Wallahi satar abincin miji babban bala'i ne ga mace. Shi kaɗai sai ya kwashe miki albarka a lamuranki da yawa bayan kunya da zaki kwasa in ya kama ki. Na kula baki ɗauka ba, shi yasa na rabu da ki. Aziza ta numfasa tana sauraron Jalila. Ki gode wa Allah. Kin san akwai matan da za su yi shekara da shekaru suna aikata duk abin da suke so ba tare da an kama su ba. Tun daga kan satar fita har ma yi wa miji satar kayan abinci. Wasu ma sai su mutu ko shi mijin ya riga su mutuwa ba tare da sun tuba ba. To ki gode wa Allah da kika kasance cikin matan da yake so da rahama. Shi yasa laifukan ki ba sa nisa yake ganewa yana taka miki birki. Jikin Aziza ya ƙara yin sanyi. Haka zaki daure ki zauna ki bashi haƙuri, ki roƙe shi ya yafe miki. In har kina son auren ki sai ki kiyaye ɗaukar masa komai ki kawo gida kamar yadda ya ce. Don ko leda ya siyo kika ɗebo to kin sallama auren ki. Ta dinga jan a tana neman tsari a zuciyarta. Ta ma daina insha Allah. Kamar yadda ya ce ne ai, tana da kuɗinta. Tana samu sai ta dinga yi wa mummy duk wata hidima a ciki. Wa za ta tarawa? In Hayati ne da sauran yaran da za ta haifa ga babansu na yana tara musu. Alhamdulillah, ta faɗi a hankali. In dai wannan laifi ne Baffa ba zai ƙara kama ta da shi ba har abada. Za ta kiyaye, sai dai wani daban kuma. Shi ma da ya fita daga gidan da ɓacin rai, yana jinjina lamarin wasu mata. A gefe ɗaya kuma yana sauke numfashi.
Ya san ba shi kaɗai ba ne baya rasa wata matsala da Aziza. Kusan kowane namiji ba zai ce babu abu ɗaya da yake haƙuri da shi da matarsa ba. Kamar yadda ita ma mata akwai tarin abubuwan da take haƙuri da su. Ko da Jamila ai suna samun matsala. Balle ma ita da a miskilancinta har zillumin su faɗa yake yi. Cikin ruwan sanyi za ta dinga dafa shi tana yi masa murmushi kamar babu komai a ranta. Kuma ya samu abin da ya faranta masa. Don wani ango ne da abokin shi suka yi odar kayan da za su yi amfani da shi na fitar biki. Complete set, har da jaka da takalmi da su hula. Kuma ba kala ɗaya ba. Manyan shaddoji da yaduka ne da za su samu alkhairi da yawa. Balle yana tara kuɗin zuwa aikin hajji ne. Dan da ya samu sun haɗa ne da sauran 'yan uwa su kai inna. In ya biya nashi ko umara ce sai ya samu ya biya wasu Jamila. Dan ba ya fara biya Jamila ita kaɗai ya taro mashi da matar Habibin tashi ba, kamar yadda 'yan uwan shi sukan kira ta wasu lokuta. Sai gashi yana murmushi, shi ma bai san sanda ya fara jero hamdula ba. Ni ma kuma a nan nake faɗin alhamdulillah. In ji Labuna kenan, wato jarumin marubuciyanmu. Ta ci gaba da cewa na gode wa kowanne a cikin ku da yadda kuke cire kuɗaɗenku ku sayi littafi na. Yana kuma roƙon afuwa da yafiyar duk wanda na ɓata rai sanadin wani akasi da aka samu ko kuskure, cikin sani ko rashin sani. A yi haƙuri a yafe min. Allah ya sada mu da alkhairi, ya yafe mana, ya mana rahama da dacewa da kyakkyawan ƙarshe. To amin ya rabu Labuna. Nema kuma ina mana wannan addu'a baki ɗaya. Sai mun haɗa a littafinmu na gaba kamar da yadda muka saba. Taku har kullum abokiyar hira.